نستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. 'Yan uwa musulmi, ina mana barka da wannan yammaci mai albarka, 20 daidai ga watan Ramadan, shekara ta 1447 hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wanda ya daidai da 9 ga wata na uku miladiyya, shekara ta 2026. Ci gaba da karatunmu kamar yadda muka saba a wannan majalisa, ba mu gushe ba muna a cikin Suratul Ra'ad akan aya ta 17. Mai Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أنزل من السماء ماء فسالت أودية بقدرها، فسالت أودية بقدرها فاحتمل السيل زبدا رابيا. ومما يوقدون عليه في النار ابتغاء حلية أو متاع، ابتغاء حلية أو متاع زبد مثله. كذلك يضرب الله الحق والباطل، فأما الزبد فيذهب جفاء، وأما ما ينفع الناس فيمكث في الأرض. كذلك يضرب الله الأمثال. للذين استجابوا لربهم الحسنى والذين لم يستجيبوا له لو أن لهم ما في الأرض جميعا، لو أن لهم ما في الأرض جميعا ومثله معه لافتدوا به. أولئك لهم سوء الحساب ومأواهم جهنم، ومأواهم جهنم وبئس المهاد.
Hasbu. Waga aya mai albarka, a jiya mun yi somi da ita, sai lokaci ya halinsa muka dakatar da karatu. A yau insha Allah za mu yi da baya da baya zuwa ga farkonta domin mu haɗe misalin da Ubangiji ke, wato misalin da Ubangiji ya shimfiɗa mana. Yake cewa, anzala minas sama'i ma'a. Ubangiji sarki mai kowa mai komai Shine wanda ya saukar da ruwa daga sama, fasalat audiya, sai ruwan ya kwarara a cikin magudan ruwa iri daban-daban. Daga cikin magudan ruwan akwai babban magudan ruwa, akwai matsakaici, akwai ɗan ƙarami. Fasalat audiya, sai ruwan ya kwarara a cikin magudan ruwa bi qadariha, gwargwadon wato girman wa'annan magudan ruwa. Ruwa ya kwarara, sai ga su sun cike da ruwa, ruwa na gudana. Fahtamala sailu zabadan rabiya, sai wannan ruwa ya ɗibo kumfa rabiyan, wato a saman. Abinda ake nufi da azzabad shine kumfa, rabiya a saman ruwa. Wannan ruwa da ke gudana a cikin magudan ruwa sai ya ɗibo kumfa a saman ruwan yana gudana. Wannan kuma na faruwa ne a koda yaushe aka kwararo da ruwa, aka zubo da ruwa mamako. Idan ka je ka tsayu a magudan ruwa sai ka ga irin wannan, sai ka ga ruwan ya ɗibo kumfa da datti iri daban-daban, kara da waye da waye a cikin gudanan. Sai a samu wato yana cikin gudu, kumfan na raguwa sannu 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 har ya kai inda zashi. Sai ya ce wa mimma tuqiduna alaihi fin nar, wa mimma tuqiduna alaihi fin nar ibtigha'a hilyatin aw mata'in zabadun mithlu. Haka kuma abinda kuke narkarwa finnari a cikin wuta. Malamai Allah saka musu da alkhairi suka ce tuqiduna ma'ana abinda kuke sa wuta a ƙarƙashinsa domin ya narke. Wannan shine al-iqad. Abinda kuke narkarwa na zinari da azurfa ko ƙarafo iri daban-daban domin amfanuwa da wato wannan abin da kuka narkar. Wa mimma tuqiduna alaihi fin nar, da abin da kuke narkarwa na zinari da azurfa da ƙarafe iri daban-daban a cikin wuta, ibtigha'a hilyatin, domin ku riƙi kayan ado, aw mata'in zabadun mithlu, domin ku riƙi kayan ado da kwalliya da kuma aw mata, ko ku riƙi kayan jin daɗi daga wannan dai abin da kuka narkar na zinari da azurfa, zabadun mithlu. Akwai kumfa akan wannan abin da kuke narkarwa na zinari da azurfa da kuma sauran ƙarafe, kamar yadda akan samu kumfa a lokacin da magudan ruwa ke kwararar da ruwa ko suke gudu da ruwa. Yadda kake samu a can, wato a saman magudan ruwa, abin da kake samu a kan ruwan na datti da kumfa da makamancinsu, haka idan aka zo narkar da ƙarfe ko zinari da azurfa, akan samu irin wannan kumfa da datti a sama. Sai Allah ya ce kazalika yadribu Allahu al-amthal, ko kazalika yadribu Allahu al-haqqa wal batil. Kamar haka ne Ubangiji ke buga misali na wato ƙarya da gaskiya. Kamar haka Ubangiji ke buga mana misali na wato gaskiya da kuma ƙarya. Yayin da ruwa ke gudana da kumfa, kuma yayin da ake narkar da ƙarfe a cikin wuta, ko yayin da ake narkar da zinari da azurfa a kan wuta, sai Allah ya ce Fa amma zabadu fa yadhhabu jufa'a. Wannan kumfa da ke kan ruwa da kuma wannan kumfa da ke kan wato zinari da azurfa da ƙarafo iri daban-daban da ake narkawa, Allah ya ce fa yadhhabu jufa'a, sannu sannu sai ya tafi, sai ya kau daga barin wannan zinari da azurfa, sai ya kau daga barin wannan ruwa. Shi sa idan ka zo ka samu kwazazzabai na gudana da ruwa, je ka can gaba inda za su zo wato su tattara, sai ka samu kumfan da ke kai lokacin da ruwan ke gudu, sai ka samu kumfan wato ya riga ya kau, saboda a hankali ne sannu-sannu ruwan na gudana, ruwan na kwarara, sai ka samu kumfan na ɓacewa sannu-sannu, kumfan na tafiya. Inda ruwan zai zo ya tattaru, sai ka samu babu kumfa a kai. To kamar haka ne idan aka tashi narka azurfa ko zinari, sannu-sannu sai ka ga wannan datti da ke sama a ƙarshe sai ka ga an kau da shi. Saboda me? Amfanuwa da wato ruwan zinarin karan kansa, saboda amfanuwa da wato madaran ƙarfin kansa banda wato dattin da ke sama, saboda amfanuwa da wato zallan azurfa banda datti da ke samansa. Wannan kuma daga lokacin da ruwan je kwarara, abin da za a zo a yi amfani da shi shine madarar ruwan banda wato datti da kumfa da ke kansa. Shine Allah ke cewa fa amma zabadu fa yadhhabu jufa'a. Sai ya ce me? Wa amma ma yanfa'un nasa. Yanzu daga lokacin da ruwa ke kurara, ruwa ke gudana, ga kumfa a kansa, kumfan ba a bukatan kumfan saboda babu amfani da ake yi da shi, baya amfanar da mutane da komai. Amma wannan ruwa zai amfanar ta huskoki daban-daban. Wannan ruwa komin dauɗansa, wannan ruwa komin rashin haskensa, zai amfanar da mutane, zai amfanar da dabbobi, zai amfanar da shuka. Saboda wannan ruwa a cikin gudana inda ya je ya tattaru, sai kaga ƙasa ta fara tsotsar wannan ruwa. Ƙasa sai ta tsotse wannan ruwa ko ta tsotsa gwargwadon iko. Sauran abin da ya saura mutane kan amfanuwa da shi, wanda ƙasa kuma ta tsotsa za su sake amfani da shi nan gaba. Shine wa amma ma yanfa'un nasa, sai ya ce fayamkusu fil ard, sai wannan abin da zai amfanar da mutane sai ya samu matabbata a cikin ƙasa, saboda ƙasa za ta tsotsa yau da gobe, bayan shuɗewan kwanaki da watanni, bayan shuɗewan adadi na watanni, sai mutane su wayi gari suna da buƙatar wannan ruwa da ƙasa ta tsotsa, suna da buƙatar wannan ruwa da ƙasa ta shanye. Ya za su yi samu wannan ruwa? Ta hanyar gina rijiya, ta hanyar gina forage da makamancinsu. Sai kaga sun kai ga wato tataccen ruwa mai amfani da zai amfanar da su, zai amfanar da dabbobi, kuma mutane za su yi amfani da shi ta huskoki iri daban-daban. Kuma abin ban mamaki, Turawa maƙiyan addinin Allah waɗanda suka tashi suka yi tsaye a wurin neman ilimi, technology ya kai inda da za ka tara ruwan dauɗa ba tare da ƙasa ma ta tsotse ruwan ba, ga dai ruwan nan kwance, ka tabbatar da cewa wato ta huskar haske ruwan baya da haske, ta huskar ɗanɗano ruwan baya da ɗanɗano. Sun kai inda suka ƙero wato mashin na aiki da ka ɗibo wannan ruwa ka zuba mai, zai tace ruwan ya fidda mai kyau, ya fidda dattin da ke cikin wannan ruwa, gishirin da ke cikin wannan ruwa ya tace, sai ya baka madarar ruwan da zaƙi da zaka sha kuma babu cuta a ciki.
Wannan na'ura zai tace ababa kamar haka: zai tace datti da ke cikin wannan ruwa da cututtuka da ke cikin wannan ruwa, ma'ana ƙwayayyaki na cuta da ke cikin wannan ruwa duk zai tace. Abu na gaba, ɗanɗano, zai baiwa wannan ruwa ɗanɗano mai kyau. Gishirin da ke ciki zai tace, kanwa da ke cikin wannan ruwa zai tace, sai ka samu ruwa mai kyau da za ka sha. Ma'ana yanzu ilimi ya kai ga wannan. Shi yasa rijiya da ake mana na forage, mai hali daga cikin mutane idan ya sawo irin wannan na'ura ya saka, sai kaga a kullum shi ruwan daɗi, ruwan zaƙi yake sha. Ko da wannan wuri da aka gina foragin ruwan gishiri ne ko ruwan kanwa, shi abin da zai samu ruwa ne mai zaƙi. To ilimi ya kai ga nan wuri. To shine Allah ke cewa wa amma ma yanfa'un nas fayamkuthu fil ard. Abinda ke amfanar da mutane ko abinda mutane za su amfanu da shi na wannan ruwa sai ya tabbatu a cikin ƙasa. Haka kuma abinda mutane za su amfanu da shi na zinari da aka narka, na azurfa da aka narka, na ƙarfe da aka narka, sai kaga mutane sun yi amfani da shi ta huskoki daban-daban. Wannan zinari da aka narka ko azurfa, da shi ake kayan, wato kayan ado na mata. Sai ka samu an yi zobe, an yi abin wuya, abin hannu da makamancinsu, wato kayan ado da mata za su yi ado da shi. Kuma wannan wato idan aka tashi sai da su, sai ka samu bala'in tsada ke wato ke tare da su. Saboda me? Irin aiki da aka yi a kai domin a tato mai amfani kayan kwalliya daga wannan zinari ko azurfa ko ƙarfe da aka yi. Kuma har ila yau daga wannan ƙarafai da ake tatewa ko kuwa ake narkawa a cire datti, sai kaga an yi mana kwanon cin abinci, an yi mana kofin shan ruwa, an yi mana ababa da dama da muke sarrafawa a cikin rayuwarmu ta yau da kullum. Na suka samo asali daga wato ƙarafe ko zinari da azurfa. Sai dai zinari da azurfa shari'ar musulunci ta soke amfanuwa da su ta huskar wato ci ko sha, saboda haramu ne ga al'umman Annabi sallallahu alaihi wasallam su yi amfani da wato kwanon zinari ko azurfa a wurin cin abinci, ko su yi amfani da kofin zinari ko azurfa a wurin shan ruwa ko abin sha. Shari'ar musulunci ta soke wannan, ta haramta mana wannan. Shi yasa malamai, Allah saka musu da alkhairi, suka ce ga kofin zinari ko azurfa da kwanon zinari ko azurfa, dukkanmu mun yadda da cewa haramu ne ga al'umman Annabi su yi amfani da su. To suka ce ba ma amfanuwa da su ta huskar ci ko sha ba, daidai da kwalliya a cikin ɗaki, kamar yadda matan musulmi idan aka yi musu aure za a samo kwaba a yi musu jere a ciki. Jeren me ake yi? Jeren kwanuka iri daban-daban. Za ka ga wannan kwano, wa'annan kwanuka masu tsada ne, sai ga masu bi musu, sai ga masu bi musu, nau'i iri daban-daban. Akwai na sink-sink, akwai ga sunan iri daban-daban daga wato ƙarafe da aka ƙero su. To a cikin irin wa'annan jere da suke yi, su wa'annan sanadirai guda biyu, zinari da azurfa, da shari'ar musulunci ta haramta mana ci da su ko ci a cikinsu ko sha da su. To malamai suka ce haramu ne kuma a samo kwanon zinari ko kofin zinari ko azurfa a yi ado da su a cikin wa'annan kwaba da aka saba ado da su. Suka ce haramu ne. Dalili, saboda cewa suka yi ma haruma isti'maluhu haruma iqtina'u. Duk abinda isti'malinsa yake haramu, haka ajiyarsa ma haramu ne. Yanzu misali, ai akwai buta iri daban-daban na kwalliya. Butan shayi zaka ga an ƙero shi ga banƙayi, wato ga sunan iri daban-daban, ga masu wato ruwan zinari, ga masu ruwan azurfa.
amma babu zinari, babu azurfa a ciki. Sai kaga mace idan ta jero kwanuka iri daban-daban, sai ta ɗora kofin shan shayi ko a tayi a kai. Wannan layi kuma sai ta jero kwanuka iri daban-daban, sai ta ɗauko buta ko kofi sai ta ɗora a kai. To wa'innan wato guda biyu, kofi ko kwano ko buta, idan aka yi su da zinare ko azurfa, ko ba za mu ci abinci a ciki ba, malamai suka ce to haramu ne ka wato haramu ne a yi kwalliya da su a cikin ɗaki. Shine ma'anar ma haruma isti'malu haruma iqtina'u. Duk abinda ya haramta ta huskar istimali, haramu ne kuma ya amfani da shi ta huskar kwalliya, haramu ne. To shine Allah ya ci gaba da cewa wa amma ma yanfa'u an-nasa fayamkuthu fil ard kadhalika yadribu Allahu al-amthal. Kamar haka Ubangiji ke buga mana misalai iri daban-daban domin ɗaukar izina. Wannan misali da Ubangiji ya buga mana, me Ubangiji ke nufi? Malamai, Allah saka musu da alkhairi, suka ce misalai ne guda biyu. Misali na farko, misali na ruwa da Ubangiji ya saukar daga sama. Wannan ruwa ya gudana har zuwa makwancinsa na ƙarshe, har zuwa inda wato ƙasa ta shanye wannan ruwa saboda amfanuwar mutane nan gaba. Haka ne, wannan shine misali na farko. Misali na biyu, Ubangiji ya buga mana misali akan zinari da azurfa da sauran ƙarafe da ake narkar da su domin amfanuwa da su, sai a tace datti da aka samu tattare da su, in ya so a yi amfani da madaran ƙarfen ko zinari ko azurfa ta huskoki da dama na bukatuwar bil'adama. Mun fahimci wannan? Wayannan su ne misalai da Ubangiji ya buga mana. Sai malamai suka ce abinda ake fahimta a cikin wannan misali, suka ce saukar ruwa na daidai da wato saukan Alƙur'ani da aka saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato misali ne da Ubangiji ya buga da saukan ruwa, suka ce amma muradi shine saukan Alƙur'ani daga sama da Ubangiji ya yi wahayi zuwa ga manzon Allah, zuwa ga zukatan bayi mu'minai. To su wa'annan bayi ko zaka same su kamar haka: kamar yadda idan ruwa ya zubo za a samu kwazazzabai iri daban-daban, kusan iri uku, akwai masu faɗi, akwai matsakaita, akwai ƙanana, duk sai su cike da ruwa, ruwa ya dinga gudana zuwa ga makwancin ƙarshe. To kamar haka ne idan Ubangiji ya saukar da Alƙur'ani ta hanyar wahayi zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zuwa ga zukatan mu'minai, daga cikin mu'minai za ka samu masu faɗin zukata waɗanda za su haddace kaso mai girma na Alƙur'ani mai girma. Daga cikin mu'minai akwai masu matsakaitan zukata waɗanda za su haddace gwargwadon abun da ya sawwaƙa. Daga cikin mu'minai akwai masu ƙananan zukata waɗanda ɗan kaɗan za su samu na rabo daga cikin wato ayoyin Alƙur'ani masu girma. A lokacin da Ƙur'ani ya sauka, za a samu daga cikin wa'innan ayoyi akwai ayoyi wato masu ishkali, waɗanda shi bil'adama ko kuwa mu'mini ya haddace su, amma suna nan suna rikitar da shi. A wani lokaci yakan yi shakku a kansu, ba wai dan bai yadda da kasancewansu Ƙur'ani ba, a'a, wa innama wato yakan yi shakku a kansu ta fuskar ma'ana. Yau da gobe, yau da gobe, to wa'innan shakku da mutum ke yi, wa'innan shakku da mu'mini ke yi akan wa'innan ayoyi, su ne wato kumfa da ake samu akan ruwa. To yau da gobe shi mu'mini da ya haddan Alƙur'ani, a duk lokacin da ya bijiro akan wa'innan ayoyi, sai ka same shi yana shakku: menene ma'anar wa'innan ayoyi? Menene muradin wa'innan ayoyi? Yau da gobe yana girma ta fuskar ilimi, yau da gobe iliminsa na faɗaɗuwa, yau da gobe sai kaga wa'innan shakku da rashin sanin ma'anar ayoyi sun kau.
Sai ya wayi gari gobe watan wata rana da madaran ilimi na Alƙur'ani. Idan aka karanto aya, ya san a cikin surar da take, kuma ya san akan me take magana, kuma ya fahimci muradin Ubangiji. Yau da gobe, wanda kuma zuciyarsa ɗan kaɗan ta samu, gwargwadon abin da ya samu, gwargwadon tilawan da yake yi, gwargwadon wato gwargwadon biyowa ko kuwa bijirowa akan wa'annan surori da ayoyi da ya haddace su, gwargwadon abin da ya samu. Yana bijirowa akan su yau da kullum. Ayoyin da suke mutashabihat, ayoyin da suka shige masa duhu, ayoyin da bai fahimci ma'anarsu ba, yau da gobe a cikin tilawar sai kaga wato rashin fahimtar da shakku da yake yi a kansu da kuma rashin fahimtar ma'anarsu su ne wato kumfa da wato da ake samu akan ruwa, su ne datti da ake samu akan wato ƙarafe da zinari da azurfa. To yau da gobe a cikin tafiya sai kaga ya zo ya fahimci muradin wa'annan ayoyi, shakkun sun kau, rashin sanin ma'anar ya kau, yanzu ya fahimci ma'anar. Saboda me? Yau da gobe yana tilawan Alƙur'ani, yau da gobe yana zama a wurin majalisin ilm, majalis na tafsirin Alƙur'anai, wato na tafsirin Alƙur'ani, an karanto ayan, an fassara, an shiga sura sannu sannu, tiryan tiryan, an kai ƙarshen sura. Abinda da suke shige masa duhu sun fito ƙarara, ya fahimce su. Ina fata an gane. To sai mai Ƙur'ani ke yi, sai Ƙur'ani ya samu matabbata a zuciyarsa. Babu abin da ya saura yanzu sai amfanuwa da madaran Alƙur'ani. Kamar yanda bayan wato kumfa da datti sun kau a cikin wannan ruwa da ke gudana a magudan ruwa, idan ruwan ya samu matabbata sai kaga datti dun su kau, kumfan ya kau, babu abin da ya rage sai madarar ruwan wanda wato za a yi amfani da shi. Muna gane ayoyi? To Ubangiji dama a baya mun karantar da cewa baya buga mana misali wato domin shaƙatawa kawai, a'a, akwai amfani a cikin abin da yake karantar da mu. Akwai amfani a cikin abin da yake karantar da mu. Gwargwadon wato ba da aron kunnuwanka, gwargwadon abin da za ka fahimci na ayoyi da aka karanta ma, gwargwadon abin da za ka fahimci na wato ayoyi da aka fassara ma. Sai aya ta gaba.
للذين استجابوا لربهم الحسنى والذين لم يستجيبوا له لو أن لهم ما في الأرض جميعا.
Na'am.
لو أن لهم ما في الأرض جميعا ومثله معه لافتدوا به.
Na'am.
أولئك لهم سوء الحساب ومأواهم جهنم، ومأواهم جهنم وبئس المهاد.
Ita wannan aya da muka kai ƙarshenta, da Allah ke cewa anzala minas sama'i ma'a, muka ce Ubangiji ya buga misalai ne guda biyu a cikinta. To ba ita kaɗai ba ce ayar da Ubangiji ya buga misali a zango ɗaya, a area ɗaya, a cikin sura ɗaya, wato a wuri ɗaya, wato ya buga misalai biyu, wato a wuri ɗaya, a sura ɗaya, ko a cikin aya ɗaya. Shi sa malaman tafsiri, Allah saka musu da alkhairi, suka ce idan kai da baya da baya zuwa ga wato sura ta biyu na Alƙur'ani mai girma, Suratul Baqara, zaka samu Ubangiji ya buga irin wannan misali. Ma'ana misalai biyu a sura ɗaya a wuri ɗaya, da yake cewa ka masalin ladhina istawqada nara.
مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم.
Na'am.
ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون.
Ɗaya kenan, misali na farko. Na biyu.
صم بكم عمي فهم لا يرجعون. أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت.
Na'am.
والله محيط بالكافرين.
Sake komawa a suratul Nur. Allah ke cewa wallazina kafaru a'maluhum kasarabin.
والذين كفروا أعمالهم كسراب بقيعة يحسبه الظمآن ماء.
Yayi. Shi na biyu. Aw ka zulumatin.
أو كظلمات في بحر لجي يغشاه موج من فوقه، يغشاه موج من فوقه موج من فوقه سحاب.
Na'am. Wa'annan ayoyi da aka sha mana ayoyi ne da Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya buga misalai biyu a wuri ɗaya a cikin sura ɗaya. Kamar yadda wagga aya da muka gama da ita, ko kuwa wagga aya da muka ƙare muka kai ƙarshenta, ta buga mana misalai biyu a wato a sura ɗaya, a wuri ɗaya, bal a cikin aya ɗaya. Hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin Sahihul Bukhari da kuma Muslim, littattafai na sunna waɗanda suka biyo bayan Alƙur'ani. Ƙur'ani shine littafi na farko, mai bi masa shine Sahihul Bukhari, mai bi masa shine Sahihul Muslim, kuma dukkan su baki ɗaya mun imani da su. Kuma duk abin da suka zo mana da shi mun karɓa. Bukhari ba maƙaryaci ba ne, hadisan da ya ruwaito mana babu hadisin ƙarya a ciki, kuma hadisan da suke ba ingantattu ba, malamai waɗanda suka kula da fannin hadisi sun yi aiki a kansu. Saboda haka muna imani da Alƙur'ani, kuma muna imani da hadisan Bukhari da Muslim kamar yadda muka yi imani da Alƙur'ani. Ya tabbata a cikin Sahihul Bukhari da Muslim hadisi daga Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu wa arda. Qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce inna mathala ma ba'athani Allah bihi min al-huda. Manzo Allah ya ce misalin abin da Ubangiji ya aiko ni da shi na shiriya, wal ilm, da kuma ilimi, ka mathali ghaythin asaba ardan. Manzo Allah ya ce kamar misalin ruwa ne na hadari da ya zubo a ƙasa. Fakana minha ta'ifa, sai aka samu ita wannan ƙasa ta karkaso kashi uku. Ta'ifa, kaso na farko, qabilatil ma, ta karɓi wannan ruwa, sai ta tsotsa, ta shanye wannan ruwa. A bayan haka fa'ambatat, sai ta haifar da, wato ta haifar da shuki, ta fidda tsirrai. Ina fata an gane, ta tsotsi wannan ruwa da farko, ta karɓa, ta taska, wato ta tattaro ruwan wuri ɗaya, sai ta tsotsa, sai ta haifar da wato tsirrai. Kaso na farko kenan. Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa qabilatil ma fa ambatatil kala'a wal ushub al kathir. Kaso na biyu, wa kana minha ajadib amsakatil ma fa nafa'a Allahu biha annas.
Kaso na biyu, wuri da ya tara ruwa, ƙasa da ta tara ruwa, ko da ta tara ruwan sai ta tsotsa, wato ta riƙe wa mutane, ta adana wa mutane, amma ita wannan ƙasa ba ta fidda tsiro ba. Kaso na farko ta karɓi ruwan, sai ta shanye ruwan, sai ta fidda tsiro, ta fidda ciyawa. Kaso na biyu da ta karɓi ruwan, ta tara ruwan, sai ta adana ruwan ba tare da ta fidda tsiro da ciyawa ba. Akwai bambanci tsakanin su. To wannan shine na biyu. Kaso na uku, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa asaba ta'ifa minha. Kaso na uku da ruwan ya zo, innama hiya wato qi'an, ita wato karɓar ruwan ta yi kawai sai ta sake. La tumsik ma, la tumsiku ma'an, babu ruwa da ta riƙe balle ta tsotsa. Shine zaka samu wato a ƙasa akwai wuri da wato har abada duk yanda ruwa zai taru na wurin, ƙasan ba za ta tsotsa ba, sai dai ya ƙare, wato rana ya buga ruwan, ya buga ruwan har ruwan ya shanye. Amma da zaka je can cikin ƙasar a wannan wuri babu abin da zaka samu na ruwa, ballantana wannan wato wuri ya fidda wato ciyawa da wato tsiro a wurin baya fitarwa. Aka samu haka wato a doron ƙasa. To misalin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke bugawa kenan, ya ce wayannan misalai guda uku, sai manzo Allah ya ce fadhalika mithl man faqiha fi dinillahi wa nafa'a. Wannan misalai guda uku, misalin mutumin da ya fahimci addinin Allah ne sai kuma ya amfanu da wannan fahimta tashi. Ya fahimci ma ba'atha Allahu bihi nabi, abin da Ubangiji ya turo da manzo da shi, abin da manzo Allah ya zo da shi, ya fahimci abun. Ɗaya, ya karɓi saƙon manzon Allah, ya kuma fahimci muradi me ake so da shi. Ko da ya fahimci sai kuma ya aiki da shi, da ya aiki da shi sai kuma ya koyar da mutane. Ya fahimci saƙon da manzon Allah ya zo da shi, ya yi aiki da shi, sai kuma ya karantar, ya amfanar da mutane. Kamar yadda ƙasa ta karɓi ruwan, ta shanye, ta yi amfani da shi, ta kuma sake amfanar da mutane ta hanyar fidda ciyawa da makamanci su. A cikin wa'innan ciyawa da ta fitar, mutane za su yi amfani da wa'innan ciyawa, dabbobi da mutane ke kiwo za su yi amfani da shi. Yau ko kai baka yi amfani da ciyawan ba, dabbanka idan ta yi amfani da ciyawar, ka yanka ka ci, ka yi amfani da ciyawa da wannan ƙasa ta fitar. Sa'annan akwai wasu ciyawa da mutane ke amfani da su, kuma mutane suna bala'in son wa'innan ciyawa. Shine me? Madalla. Idan aka hada da me? Da albasa, masha Allah. Zaka zauna ka ci, ka natsu, kuma ka yi wa Allah godiya. To kamar yadda ƙasa ke amsar ruwa ta yi amfani da shi kuma ta amfanar, to ta huskar ibada wato mutane sai su yi amfani da abin da wato manzan Allah ya zo da shi, za su karɓa su yi amfani da shi kuma su amfanar. To kaga idan aka samu a cikin al'umma waɗanda suka karanci addini, suka fahimci kuma suka karantar, to su ne lamba ta farko. Sun karɓi saƙon manzon Allah, suka amfanu da wannan sako kuma suka amfanar. Manzon Allah ya ci gaba da cewa, misali na biyu, manzon Allah ce kamar wanda ya karɓi sako ne na manzon Allah, ya fahimci, ko da ya fahimci bai amfanar da al'umma ba. Misali na biyu kenan, shi ya je ya koyi, ya iya, amma bai karantarwa. Ya je ya koyi, ya iya, amma bai wa'azi. Ya nema ya samu, shi dai kawai yana amfani da shi ilimin nasa, Amma wai ya amfanar da mutane ta hanyar ya karantar da su ko ya yi musu wa'azi bai yi. Misali na uku su ne mutanen da saƙon manzon Allah ko oho, bai zama sauraron wa'azi, bai zama wato a majalisin hadisai, bai zama a majalisi na tafsirin Alƙur'ani, shi dai kawai wato addinin nasa ɗan abin da ya iya da shi zai rayu, da shi zai tsufa, da shi zai mutu. Babu abin da ya sani a cikin addini. Shine kamar ƙasan da za a zubo da ruwa, ba za ta sha ruwan ba, ba za ta amfanu da ruwan ba, ballantana ta amfanar. Shi dai nashi kawai sa'an da aka yi ya shiga musulunci, amma fatihan dabara, ballantana a zo kan surori. Bai iya fatiha ba, ya girma da wannan, ya tsufa da wannan, ya mutu kuma a cikin wannan. Kaga bai amfanu ba. Ubangiji ya turo da manzo, an turo da malamai a ko'ina, wala Allah a gidansa akwai malamai, amma har ila yau ko karatun fatiha bai iya ba. Wannan kuma inda za ka samu wato adadin mutane da wato jahilci ya musu katutu wato a wuya, jahilci ya mamaye zukatansu, za ka samu wannan ne a zangon mata. Mata su ne wato iyayenmu mata, wato a tsakaninsu ne za ka samu duhun jahilci. Mace ta tashi ba za ta koyi komai ba a cikin addinin Allah, za ta girma da jahilci, ta yi aure, ta mutu cikin jahilci. Wala Allah surar da ta iya kamun ta je ɗakin aure, kamin a shigar da ita, da wannan sura za ta rayu, da wannan sura za ta mutu. Musamman idan ta samu irin masu bala'in kishin nan waɗanda su ba su koya ba, kuma wai suna kishin matan nasu. Wa suke kishi? Wato malaman da za su karantar da su ba su yadda da su ba. Su a doron ƙasa ma gaba ɗaya malamai ba su yadda da su ba. Za ka samu yariya na karatu, kuma karatunta na ci gaba, daga lokacin da ta samu mijin aure, tana aure karatunta ya tsaya. Tana aure karatunta ya tsaya, babu kuma ci gaba. To wannan abu ne da ya kamata wato matasa, kai in baka yi karatu ba, idan matarka ta yi karatu, idan matanka ta yi karatu, ka ba ta daman ci gaba da ilimi. Wallahi za ka amfanu, ita za ta amfanu, kuma 'ya'yanka za su amfanu. Yau da safen nan ake ban labari wai jiya wato an yi musabaka a Palais des Congrès. Ban samu labari ba sai a cikin dare. Malamin da ke bani labari ya ce almajirinsa ya kama wato lamba ta farko kamilin Alƙur'ani. Na yi masa kabbara. Yau da asuba da muka idar da sallar asuba, sai ya kira muna fira, yake cewa da ni, ko ka san ma almajirin da ya kama lamba ta farko? Na ce ban sani ba. Ya ce ɗanka ne. Na ce Allahu, wato na yi masa kabbara, na ce Allahu akbar. Na ce waye shi? Sai ya bani suna. Da ya bani suna sai na binciko mahaifiyansa tana daga cikin almajirai da na karantar. Almajira ta ce, kuma ta yi kwaɗayin ilimi wato fiye da yadda kake zato. Mahaifin na, wato mahaifin wannan ɗa, babu karatun da ya yi banda karatu na zaure, na karatu, wato karatun zaure da ya yi, ko ya sauka ko bai sauka ba, Allahu a'lam. Amma wai a karanta aya ya fahimci muradin da larabci bai iya ba. Amma uwar yaron ta iya wannan, tana jin larabci saboda ta yi madarasa kuma ta ɗan zurfafa kaɗan a cikin ilimi, sai ta zamo tushe na wato ci gaban wannan ɗa. Saboda aka ce shi ne, wallahi na yi mamaki. Saboda me? Wato ban ga inda ya samo wannan isnadi ba. Daga baya ne da na dawo a cikin hankali na sai na gano cewa ya samo isnadin ilimin ta hanyar mahaifiyarsa. Ta hanyar mahaifiyarsa. To kaga ta shayu ilimi ta kuma shayar. To saboda haka daga lokacin da ka samu yariyar da ta yi karatu, kada ka hana ta karatu, kada ka hana ta ci gaba, ka ba ta dama, ka ba ta dama. Wallahi ‘ya'yanka da jikokinka, ko kai baka amfanu da iliminta ba, ‘ya'yanka da jikokinka za su amfanu. Allah ya ganar da mu. A nan za mu dasa aya, abin da muka karanci daidai Allah karɓa mana, ya sanya mana a mizani, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu za mu ɗora inda muka kwana. Rasulillah.
Tambaya kamar yadda muka ji ta. Bashi na nan iri biyu. Akwai mutane da ake bin su bashi ko kake bin su bashi, ba ka da shakku akan fitowar wa'annan kuɗaɗe. Ka tabbatar da cewa za su biya ka, saboda wala Allah aikin da kake yi da su aiki ne na ka saida musu bashi su dawo da kuɗi, su sayar su dawo maka da kuɗi, su sayar su dawo maka da uwar kuɗi kuma su ɗibi sabo. To ire-iren wa'annan bashi da mutum ya kawo kaya ya rabar bashi yana jiran abin nan wa'anda suka karɓa su biya, gashi kuma dab da lokacin fidda zakka ya kai, babu tsabar kuɗi a hannunsa, wa inna ma kaya ya kawo ya raba musu. Idan ya tashi wato tattaro dukiyarsa a lissafe, wa'annan bashi duk baki ɗaya sai ya tattaro su, sai ya lissafa da su, sannan ya fitar. Akwai kaso na biyu, bashin da mutane suka karɓa babu alamar biya daga gare su. Mai shi kuna tare da shi yau da kullum, tun yana neman afuwa a ɗan bashi lokaci ya zo ya daina. Za ku shekara ku gaisa, ba ce ma tuno ma da wannan bashi ba, kuma babu alamar biya. Shi karan kansa baya da, kuma baya da alamansu, ballantana ya biya. To ire-iren wa'annan bashi idan mutum ya tashi fidda zakka yana iya jero su a layi ɗaya ya adana su, ya tabbatar da cewa waɗannan ba su riga sun shigo ba, ba su a hannunsa, sai ya aje su gefe ɗaya, ya yi waɗanda yake da tabbas a kai da tsabar arziki da ke hannunsa. Waɗannan in bayan shekara 2 ne ko shekara 3 ne suka shigo, sai ya fidda wato zakkansu. A yau suka zamo mallakarsa, a yau suka shigo hannu. Wallahu ta'ala a'lam.
Tambaya ta biyu akan wannan zance.
Wayo ne wannan, yi wa Allah wayo ne. Malam ya ɗibo abin da nauyi. Yanzu misali ƙaddara mutum ke bin mutane jaka jaka ɗari ɗari yana bin su bashi. Mutane ne kuma da suka kai kusan 12. Wannan na ga a ni jaka 100 kawai na abin da na ranci, wancan ma na ga jaka 100 ne kawai, amma da an haɗa su wuri ɗaya nawa za su tashi? Ɗari ɗari gida gida 12 sun tashi nawa? 1,200,200. To da ya tashi fidda dukiyar zakka, da ya fitar sai ya ƙirga wa'annan mutane. Dukiyar zakansa wato miliyan 5 ne. Da ya ƙirga su ya cire ga miliyan 5 ya aje, sai ya cire 1,200,000 sai ya aje gefe, ya mai da su a cikin uwar kuɗin. Sai ya ce mawa ne, jaka 100 da nake binka, to abin nan ka riƙe, wato zakka ce. Kai ma jaka 100 da nake binka ka riƙe, zakka ce. Wato ya bi su ya gaya musu irin wannan. To kaga wato wayo ne na wato yi wa Allah wayo ne, baya son ya fitar. Bashi daban, dukiya da zaka fitar zakka daban. Haka kuma yanzu misali mutumin da kake bi wato bashi, idan ka fitar zaka bashi, ba za ka zo ka ce to gashi ka bashi jaka 100, yana karɓa ka ce to kawo bashi na, ba za ka mai irin wannan ba. A'a, ka bashi zakka sai ya tafi. Idan ya sake dawowa ya ce to wane ga bashin da kake bi na ga su, sai ya miƙa ma. A wannan lokaci sai ka karɓa. Ka mallaka mai dukiyar zakka, yanzu shi ya yi tasarrufi a cikin wannan dukiya da ka bashi yanda ya so. Amma ba za ka ce ungo yana karɓa ka ce kawo, a ba za ka yi wannan ba, ba za ka yi wannan ba. Kuma da ya zo misali kaddara ga ka gashi da ka bashi jaka 100, shi kana bin shi bashin jaka 50, kana bin shi bashin nawa? Jaka 50. Sai baka ce da shi komai ba, ka ce ga envelope da ka miƙa mai da ya karɓa, sai ka je kana kulawa da sauran bayin za ka raba musu. Kamin ka waiwayo sai ya raba biyu, ya cire jaka 50 ya ce to abin da Allah gafarta Alhaji, jaka 50 da ka bi ni bashi ga su, a yanzu za ka iya karɓa. Kaga baka ce da shi komai ba, Da kansa ya yi tasarrufi, ya cire jaka 50 ka ya baka a wannan lokaci, sai ka karɓa. Wallahu ta'ala a'lam.